من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan darasi namu darasi ne takaitacce wanda yake ɗauke da ladduba na masallaci ko masallatai, abin da ya kamata a kula. Sai dai wani lokaci saboda yanayi darasin yakan canja ya sauka daga abin da ake karantarwa na ladduba na masallatai, a kuma dubi halin da ake ciki. In ba ku manta ba, lokacin da Ramadan ya kusa mun ɗan ajiye darasinmu, muka ɗauko darasi akan Ramadan. Lokacin aikin hajji ma da ya zo muka ɗauko darasi takaitacce akan aikin hajji. Kenan kamar lokacin abu a yi shi. To yanzu ma muna so mu ɗan sauka kaɗan. Abin da muka lura a wannan wata mai albarka, waɗansu da yawa daga cikin al'ummar musulmi ba su fahimci yaya ake ƙaunar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu sun ɗauki son manzon Allah da ƙaunarsa kamar yana da lokaci, lokacin da ake yi, in kuma ya wuce sai shekara ya zagayo. Shi yasa da yawa cikin wannan wata kakan ga akan yi bukukuwa na maulidi wanda bai zo ba cikin Alkur'ani, bai zo ba kuma a cikin sunna na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan sahabban nan na manzon Allah su ne aka saukarwa Alkur'ani mai girma. Kenan Alkur'ani ya sauka a gabansu ta hanyar saukewa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kuma manzon Allah ya yi musu bayanin yadda Alƙur'anin yake, yadda addinin yake. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lahum ma nuzila ilayhim. An saukar wa manzon Allah da littafin Alƙur'ani domin yayi bayani ga duniya. Yaya bayanin zai kawo zuwa gare mu? Sai da ya kai zuwa ga sahabban nan na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi yasa ahlus sunna duk inda suke su suka fi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin za ka samu karantarwarsu da sunnan manzon Allah kusan kullun ne. Kullum yana faɗi, in ka je masallatai irin wannan masallatan ahlus sunna, ba kawai nan Najeriya ba, in ka shiga West Africa, ba West Africa ba, in ka shiga ƙasan Turai inda al'umman ahlus sunna suke, za ka samu tsakanin sallar magariba da lisha ana karantar da al'umma yadda ake bin sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Masu ƙoƙarin sai sun yi buki na maulidi, idan ka bibiye su a hankali, idan wannan watan ya ƙare ko kafin watan ma ya ƙare, za ka ga sai an biyo baya da maulidin wani shehi. Haka ne ko ba haka ba? A sake biyowa baya da maulidin wani malami. Kenan target ɗin inda ake so a kai mabiya shine girmama wa'annan shehinan da girmama wa'annan malaman. Shi yasa da wuya ka ga duk wani ɗan bidi'a in zai yi wani bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayanin zai zamanto takaitacce ne. Amma idan an zo bayanin karaman waliyai, za ka ga an faɗaɗa da yawa.
Ana ta karantar da karamomi, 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 har shi ma karamar ta hauro zuwa gare shi da 'ya'yansa da zuriyarsa. Su wane ne masu ƙoƙarin girmama karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Su ne Ahlus sunna. In ka ga Ahlus sunna baya tsayawa ya karantar da sunna, to dama ba Ahlus sunna ba. Shi mai bin sunnan manzon Allah to ƙoƙari yake yi ya nuna. To wannan darasin za mu ɗauke shi kaɗan ko da wasu kwanaki don mu yi bayanin suwaye ne masoya Annabi na gaskiya, kuma yaya ake son manzon Allah, kuma yaya ake yin ɗa'a ga manzon Allah, kuma a wani majalisi ne ake gane masoya manzon Allah, yaya suke. Son Annabi ba a baki ba ne kawai. In ba ku manta ba, juma'a da ta gabata mun yi huɗu ba a kai. Ƙur'ani ya ba mu labari kuma ya zamanto aya ce ta jarrabawa don Allah ya jarrabi wannan al'umma. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan har kuna son Allah, to ku bi manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah kuma ya kaunace ku, Allah ya so ku saboda biyayya da soyayya ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.